Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bayan sace Sarkin Gobir, 'yan bindiga sun ƙara sace wani babban sarki. A yanzu haka mun zo muku da bidiyon da suka saka sarkin yake yin jawabi da bakinsa. Wannan masifa da mai tai kama, ƙasar Najeriya na buƙatar agaji ba kaɗan ba. Inda ƙaramin ministan tsaro ya bayyana cewa duk yadda ma'aikata za su yi, su yi ƙoƙarin zaƙulo wanda suka kashe Sarkin Gobir. Ana cikin hakan a jiya Juma'a 'yan bindigan suka ƙara lallaɓawa wasu 'yan bindiga a wani yanki, suka ƙara sace wani sarkin. Inda a yanzu haka sun saki bidiyon wannan sarki yadda suke gana musu azaba da komai, kuma mun zo muku da shi a cikin wannan tasha tamu mai albarka yanzu yanzun nan ba tare da ɓata lokaci ba. Amma kafin zuwan bidiyon, dan Allah in dai wannan shine ƙofar shigowar ka wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu ɗaɗaɗa a wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. Wannan tasha tamu ta saba kawo muku manya-manyan labarai daga sassa na duniya masu faɗi da ko'ina da ko'ina. Inda a yanzu haka za mu saka muku bidiyon ba tare da ɓata lokaci ba domin kalla ku ji jawabin wannan sarki da aka sace shi ma na biyu, ku ji jawabin daga bakinsa kamar yadda yake yin jawabi yadda 'yan bindigan suka tilasta shi ya yi wannan jawabi. Ga dai bidiyon nan yana zuwa.
To, sarki, bismillah, zo. Ka matso kusa. Ka matso kusa. Ya yi.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau na
Buɗe fuskan. Buɗe fuskanka.
Assalamu alaikum al'ummar jihar Taraba. Yau Juma'a. Yau na
Yi bayanin ka.
Yau muke hannu kwana 3 kenan muke hannu. Mun yi kira ga gwamnati na farko. Mun yi kira ga gwamnati na farko da ta sa hannu ta kawo mana agaji ta ceci rayuwarmu saboda zaluncin da gwamnati ta yi ma wannan al'umma na Fulani. Ta ware su cikin al'umma gaba ɗaya, ta hana su zaman lafiya, ta kore su, ta kashe su, ta kwashe dukiyoyinsu.
Bidiyon wannan sarki da aka sace bidiyo ne ba kaɗan ba wanda yake da tsayi sosai. Amma abin da ya sa ba za mu iya wallafa muku cikakken bidiyon ku gansa yadda yake da tsayin nan sosai ba, saboda 'yan bindigan sun bayyana makamai masu yawa a ƙarshen bidiyon. Kuma idan muka wallafa muku cikakken bidiyon mai makaman, YouTube za su cire bidiyon, ba za su bar sa a kan wannan tasha tamu ba. Amma gaskiya lamarin dai kullum ƙara ta'azzara yake yi. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ɗauki a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Allah ya kawo ƙarshen wannan ta'addanci da ake yi da kuma masu hannu a wannan ta'addanci, Allah ya tona musu asiri. Kamar yadda kuka kalli wannan bidiyo dai, 'yan bindigar sun bayyana cikakken bidiyon ne yayin da ake magana akan cewa da gwamnati ta kawo wa wannan sarki ɗauki, in ba haka ba kuma komai zai iya faruwa da wannan sarki da kuma sauran al'umman da ke hannun 'yan bindigan. Wannan sarki ya fito ne daga cikin jihar ta Taraba, bayan Sarkin Gobir kuma an sace shi a cikin jihar ta Sokoto, sannan kuma an halaka shi. Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan abu da ke faruwa a wannan ƙasar.